Shugaban ƙasa Tinubu ya sake albishir ga matasan Najeriya cewa Allah ya yarda a wannan gwamnatin nasa ta farko ya ɗau mataki na sai ya warware matsalar rashin aikin yi a Najeriya ga matasa.
Kun ballo da wata sabuwar igiyar zaton kenan.
Wallahi Kabiru, sai ka yi haƙuri, ka dogara da abin da aka zo da shi, ka dogara ga Allah, ka karɓi abin da ake zuwa da shi na alkhairi. Kullum da ba zan daina maka wa'azi ba. Yanzu wannan albishir ɗin ma, maimakon ka yi tafi, kana da cikin matasa da gurguzun matasa da suke damun ka, kullum ka sabo musu abin yi, aka ce an ɗau mataki na a warware wannan matsala.
Hadari nawa ne ya taso ganga ganga da iska amma bai saukar da ruwan ba?
Matsalar Najeriya kaso 90 cikin 100 ta rashin aikin yi ce ga gurguzun matasa, gurguzo masu yawa a Najeriya. Ka yi digiri, ka gama diploma da NCE, mai digiri biyu, mai digiri uku, duk ga su nan a zube ba aiki. Yanzu shugaban kasa aka yi mar korafi, ya ce ya ɗau in Allah ya yarda a ya tsara yadda za a tsara a samar da matasa aikin yi. Ta bakin sakataren gwamnatin tarayya ko Ga yi nan a jarida na tura maka.
Wato George Akume. Amma Alhaji Garba, matasan nan fa an daɗe ana gaya musu irin waɗannan zantuka, amma a ƙarshe ba sa ganin al'amarin na ƙasa.
Ai likitan da yake gaya maka zaka warke ya wanda zai gaya maka mutuwa zaka yi.
Ban gane ba.
Gashi nan ya zo likita, in ka je ka zo ba maka ido, ya ce ai wannan mutuwa zaka yi.
A'a.
Ko kuma wani likitan ya kare ma kallo sai ya ce in Allah da zaka warware, nan da kwana 3 ma zaka samu sauƙi.
To ai kaga wancan likitan likitan arziki ne, ya kalle ka ya faɗa maka gaskiya, bai yadda ka ƙona kuɗinka a wajen sayan magani da a ƙarshe za a zubar ba.
Ai likita yana da rai ne yana da mutuwa?
A'a, amma dai akwai ciwo da
Ta ga ni misali ne ga karka sa mu zagi likitoci. Ba abin da ya shafi likitoci da wannan zance. Abin da nake nuna maka, albishir mai daɗi ya fi mara daɗi.
Garba Kore ya sake zuwa yana cewa 'yan Najeriya za a yi shewa, domin yanzu haka matasa za su samu kula bisa wani shirin saka walwala domin cire wahala da batun kailula a wannan ƙasa, wanda duka yunkurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ne mai kishin mutane.
To Kabiru Goga dai mai son alkhairi, shugaban ƙasa Tinubu ya sake albishir ga matasan Najeriya cewa Allah ya yarda a wannan gwamnatin nasa ta farko ya ɗau mataki na sai ya warware matsalar rashin aikin yi a Najeriya ga matasa.
Kun ballo da wata sabuwar igiyar zaton kenan.
Kabiru, wallahi Kabiru, sai ka yi haƙuri, ka dogara da abin da aka zo da shi, ka dogara ga Allah, ka karɓi abin da ake zuwa da shi na alkhairi. Kullum da ba zan daina maka wa'azi ba. Yanzu wannan albishir din ma, maimakon ka yi tafi, kana da cikin matasa da gurguzun matasa da suke damun ka, kullum ka sabo musu abin yi, aka ce an ɗau mataki na a warware wannan matsala.
Hadari nawa ne ya taso ganga ganga da iska amma bai saukar da ruwan ba?
Matsalar Najeriya kaso 90 cikin 100 ta rashin aikin yi ce ga gurguzun matasa, gurguzo masu yawa a Najeriya. Ka yi digiri, ka gama diploma da NCE, mai digiri biyu, mai digiri uku, duk ga su nan a zube ba aiki. Yanzu shugaban kasa aka yi mar korafi, ya ce ya ɗau in Allah ya yarda a ya tsara yadda za a tsara a samar da matasa aikin yi. Ta bakin sakataren gwamnatin tarayya ko Ga yi nan a jarida na tura maka.
Wato George Akume. Amma Alhaji Garba, matasan nan fa an daɗe ana gaya musu irin waɗannan zantuka, amma a ƙarshe ba sa ganin al'amarin na ƙasa.
Ai likitan da yake gaya maka zaka warke ya wanda zai gaya maka mutuwa zaka yi.
Ban gane ba.
Gashi nan ya zo likita, in ka je ka zo ba maka ido, ya ce ai wannan mutuwa zaka yi.
A'a.
Ko kuma wani likitan ya kare ma kallo sai ya ce in Allah da zaka warware, nan da kwana 3 ma zaka samu sauƙi.
To ai kaga wancan likitan likitan arziki ne, ya kalle ka ya faɗa maka gaskiya, bai yadda ka ƙona kuɗinka a wajen sayan magani da a ƙarshe za a zubar ba.
Ai likita yana da rai ne yana da mutuwa?
A'a, amma dai akwai ciwo da
Ta ga ni misali ne ga karka sa mu zagi likitoci. Ba abin da ya shafi likitoci da wannan zance. Abin da nake nuna maka, albishir mai daɗi ya fi mara daɗi.
Sau da dama wani lokacin da a yaudare ka kwara gaya maka gaskiya ko ba ta da daɗi.
To a Tinubu baya yaudaran mu, me ne yaudara a ciki?
A kullum akan alkawari kuke tafiya.
Kabiru, Allah ya bada ikon cika burin Tinubu akan wannan matasa da za a sama musu abin yi a ƙasa. Gurguzun matasan da muke da su, ku kuma da kuka ji wannan albishir ku dai ku yi addu'a. Allah ya
Wato kun san dan cewa ranar zaɓe matasa ne ke fitowa su tsaya kan akwati ko?
To ya za ka raina matasa da mata a wannan tafiya ta siyasa? Dole ne ka kyautata wa matasa da mata, dole ne ka kyautata musu.
Amma dai sun cewa ya san naƙi.
Muna godiya ta musamman daga fadar shugaban ƙasa akan wannan albishir mai daɗi, kuma Allah ya tabbatar da wannan alkawari, Allah ya sa a cika wannan alkawari ga matasan mu na Najeriya, Kabiru.
Amma fa anan Sunusi Lamido Sunusi ya tona asiri.
Asirin waye tona?
Ya ce Najeriya ta daɗe tana fama da shugabanni marasa inganci a wannan ƙasa.
To ai yana daga cikin shugabannin Najeriya har abada. Yana daga mutumin da shi ya riƙe tattalin arzikin Najeriya a wani lokaci ya zama gwamnan banki.
Amma bai tsaya an zaɓe shi ba.
A'a, ko da zaɓe ko ba zaɓe, ya cewa i mutanen Najeriya shugabanni sun daɗe, an daɗe da shugabanni rababbu.
Ko?
Marasa inganci, cin bulbuli da nunar rana.
A sai mu yadda da shi tun da shi a cikin su yake. To mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya shirya mana ko shugabanni.
Kaga wataƙila hadda naku a ciki.
A'a, ai jama'u yayi kuma yana ciki. Kai kana son ka dinga jan zance, Kabiru. Na ce Allah ya shirya mana ku shugabanninmu.
Amma ka yarda da zancen nasa?
Ko na yadda ko ban yadda ba, ya riga yayi ba. Kuma ai ka gani ban karyata ba kuma ban tabbatar ba, cewa ne Allah ya shirya mana su in haka ne, ko ba haka bane?
Ka yarda ko baka yarda ba, magana kenan.
Maganar na yadda ko ban yadda ba shi ya kamata ka tambaye ni ba, tunda na nema musu shiriya, ai shi ya zo da labarin kuma yana cikin su. Kaga ya fi ni sanin halin su. Ko ni na taba zama gwamnan banki ko na zama shugaban kasa? Shugaban kasa da gwamnan banki ai abu ɗaya ne.
To a nan kuma 'yan jam'iyyar ADC sun fara yunƙurin barinta zuwa sabuwar jam'iyya saboda abin da suka kira rigingimun da kullum ake haɗa shugabanninta.
A ADC?
So sai ma kuwa.
A wata sabuwar jam'iyya kuma tana nan?
Ai wannan jam'iyyar ADA da a kwanakin baya kuka so ku turmushe ta, to an ce ta samu nasarar shigewa a hukumar zaɓe ta INEC.
Eh, ta farfado, ku koma can.
Za su ɗauko ta su karkaɗe, kaga dai nan tasu ci.
Eh, ina goyon bayan su, su bar ADC su koma ADA, a haɗa a ADA.
Ba ku da ikon haɗa mata kitamar mara balle a garin ko ba kudu ba.
A'a, ai da ma son samu ne ce su dawo APC ko?
Su zo su yi muku me?
Ai ra'ayinsu suka faɗa, na ce su maza su fita. Me kake so in ce ne, Kabiru?
Su da suke da yunƙurin samar da sabuwar Najeriya.
Allah ya kai mu, Kabiru, Allah ya kai mu. Eh, Allah ya kai mu. Ai mu da za a samu ruwan wanke Najeriya ta koma kalkal, ai sai mu ci a saka ta a ciki.
Ka ga dai yanzu duk wata kitabarbara ta ƙare da haɗa musu rami su faɗa, to ga sabuwar jam'iyya ma suna harinta.
Barkansu da sabuwar jam'iyya, barkansu, barkansu. Ku fita daga ADC ku koma wacce jam'iyya ta ku.
To Alhaji Garba, APC kun bani kun lalace.
A kai kace ganin mun bani mun lalace. Ai ka ga Kabiru.
Na'am.
Ai na zaune bai ga gari ba, na tafi shi yake ganin gari da garuruwa, Kabiru.
Ai tsarin da suke da shi a ƙasa da albishir ga 'yan Najeriya, wato in 'yan Najeriya suka kalla za su bi su.
Ai mu tun da Allah ba mu shugaba mai jin kai, ya rage farashi, yana ƙara rage farashin abinci, sannan kuma makarantu an tanade su, za a ba da ilimi, sannan ana son a kyautata wa al'umma daban-daban, ga su nan, Kabiru.
Ka san sunan ci gaban da kuka samar na karya abinci?
Kamar ya?
Sunansa ɗaukar diman magaji da nishi, an ci ba ƙoshi ba, an dafa kaza an yar amma an sha ruwanta.
Eh, to ai shikenan Kabiru, mu je gaba.
Inda a nan ma masu noman albasa sun koka, sun ce buhu ₦8,000 a wannan tsarin gaskiya akwai sabon lale.
Allah gyara farashin albasa, Kabiru, mu je gaba.
Kai ma ka san cewa ba a tafiya daidai kenan.
Kabiru, ai ka ce ai addu'a ne musu, ko ba zan musu addu'a ba?
Da gaske kake koko ne?
Ah, to Kabiru, da gaske nake Kabiru, ga ya musu Allah ya gyara farashin albasa.
A kai kullum da an ji baki ka goyon bayan shugaban ƙasa kake a karya manoman ƙasa.
Kabiru, Allah ka taimake 'yan Najeriya ɗaya bayan ɗaya, kowa ka cika ma burinsa na alkhairi, ka bala ta ma burinsa na sharri.
Anya Alhaji Garba ba sarkin ma'auna bane kai?
Wannan addu'a ma da na yi ba taimaka ba, Kabiru, kana son ka ji wani abu? Mu je Kabiru, mu je gaba Kabiru, a samu wani abun.
To a nan kuma shirin samar da wutar lantarki ga makarantu, wato manya jami'o'i 37 da asibitin koyarwa guda bakwai, shi ma wani shiri ne da gwamnatin Najeriya ta yi alkawari take so ta aiwatar.
Kullum tana kan wannan buri, kuma da ikon Allah burin gwamnatin tarayya zai cika kan fatan alkhairi da kyautata matasa da mata. Muna nan muna taya ta addu'a, muna taya su addu'a.
Ban gane ba.
Eh, mu a bakin mu za a ji alkhairi.
Waɗannan alƙawura da kun ɗauko sun fi 100, wanne za ku yi, wanne za ku bari?
Muna yi muna saukewa, muna yi muna saukewa, kuma Allah yana taimakon shugaba da mabiyansa. Allah ka ƙara taimakon shugaba da mabiyansa akan sauke alkawarin da aka ɗauka wa 'yan Najeriya, Kabiru.
Zan ba fa 'yan Najeriya shawara su ringa bacci da ido ɗaya domin ƙirga waɗannan motsin alƙawuran naku su ga wanne ne hoti ho.
To ai lamarin bacci da ido ɗaya lokaci ne yake sawa, ko kuɗi ka tara ai da ido ɗaya za ka yi bacci, haka in talauci ya dame ka da ido ɗaya za ka yi bacci.
Ban gane ba, Alhaji Garba.
Duk abin nan guda biyu, duk wanda ya same ka ba za ka yi bacci da ido biyu ba.
Eh?
Eh, wadata ko babu, duk abin da ya ka tayi kana ciki ba ka yi ba bacci da ido biyu yayi.
Kai yanzu baka iya bacci da ido biyu?
To me na tara ni, mai na rasa kuma?
Wato kana so fa ka nuna min cewa matsalar tsaron Najeriya ce ta sa ake bacci da ido ɗaya.
To wannan in ka tafi ma ai aikin ka ne na jarida, ka zakulo nan, ka zunguro nan, ka fasa nan, inna zai wari ka ji warin, inna zai kanshi ni na ji kanshin.
Ban gane ba.
Eh, to ai aiki biyu muke, ai misali na baka, ai faɗa ce ta Allah, duniya ba wanda zai same ta izauna, ba wanda zai rasa ta kuma izauna.
Haka take.
Kowanne a tafa yake Kabiru, ga min wannan ya huta a ciki. Ai samun ka ba hutu, in ka rasa ta ma ba hutu, haka take ta duniya. Ai mu hutar ka ɗaya ce ka mutu ka je aljanna, Kabiru.
To a nan kuma a fagen tsaro ne, jagoran 'yan bindiga Adamu Aliero.
To Adamu Aliero ya tuba.
Ya miƙa wuya ga zaman lafiya da sulhu, ya ce manoma a koma gona a yi girbi, kaka ta zo.
Muna roƙon mutanen Katsina a yafe Adamu Aliero.
Mutanen Zamfara ya fi Adamu Aliero. Duk wanda ya tuba ya koma ga Allah, in dai ba munafiki bane, a goyi bayan sa, a taya shi da addu'a, Allah ya fi man laifi baya.
Wato Alhaji Garba fa karara in ji 'yan Najeriya kun gaza. Najeriya nan ta shugabanni biyu ce, da su masu bindiga da ku da aka zaɓa.
To wannan al'amari kuma ai gashi nan, yadda kuka ga dama haka za ku ce, amma dai shi Adamu Aliero da kai magana, muna taya shi addu'a.
Ta jo shi ma umarni yake ba da a koma gona kaka a zo a yi girbi.
To ai ya shiryu, ya samu shiriya, kuma shiriya dama ai ta Allah ce. Eh, kuma musulmin kirki baya wa tubabbe gori.
To.
Eh, duk musulmin kirki ba zai kallaci tubabbe ya masa gori ba, sai ya taya yi da addu'a.
Wasu lauyoyi guda biyu sun cire sunansu daga batun tuhumar ɗan jarida Jafar Jafar da ake zargin daraktan nan na Gamna House.
A sun gane gaskiya kenan. Eh, sun gane gaskiya. Ka san su ma yawancin su ai sukan ji tsoron Allah, su koma ga Allah, su ce ba ruwana da laifi kaza, ba ruwana da zance kaza.
Ba 12 gaban yashi bane a garin da kwakwari ba.
A to ba shi kenan ba, 21 sai a haɗa.
Kawai.
Ai ita ɗan dara yake nema. Ita ɗan dara yake nema, ina da 11 tar da 10.
Ka ce kai ma ka daɗe kana shan hasken bajau.
A gunsu sun ji labari, ai ni abokin kowa ne.
Ko dai ma eh.
Labari nake ji a gun manyan gargajiya a baya.
Kartage uban 'yan caca.
Eh, kartage mugun mutum, Allah ka hirya mana kartagai.
Ina mai girma Sanata Barau naka? Na ga yana ta karɓar masu jan hula, yana cire musu, yana aje ta ƙasa.
Ka rage masa suna, Barau gwamnan gobe.
Ka Alhaji Garba.
Barau na Kanawa ba za ka Allah sa ka sami yadda saka zama gwamnan gobe.
A hanyar na gaya ma da karingiya da kaya.
Ba komai, yana da takalmin danko. Eh, takalminsa na taya ne, ko kusa ya taka za ta lanƙwashe.
An fara lankwasawa.
Ai ƙwarai kwa, Kabiru.
To ga mu wanda ya lanƙwasa an ka sani.
A wannan ai ana kan yi kara a zance ai. Wasu a lankwashen su. Muna godiya ga Allah, muna ƙara yaba mutanen Najeriya masu addu'a. Kaga anan sai mu taya wannan gwamna na Katsina murna duk kwaraɗa ko.
Na'am.
Sannan mu jinjina wa Christopher Musa, mu jinjina wa Malam Nuhu Ribadu, mu jinjina wa sanatu a ministocin mu gaba ɗaya ko Kabiru. Akan tsaro sun fara samun nasara a ɓangare biyu.